Hatta rashin lafiya idan ya shafi mara lafiya, to nan take yake warkewa. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda aka tafi yaƙi, kibiya aka jefo masa, wannan kibiya ta cake shi, ta cake shi a ina? A idonsa. Aka ce har idon ya faɗo, har idon ya faɗo. Aka riƙe hannun idon da hannu, aka taho wajen Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ko da aka taho wajen manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, aka ce Annabi kama idon yayi da hannu, sannan ya mai da ita, yayi addu'a, ya shafa idan, ta dawo kamar yadda take. Wannan sahabi yake cewa wallahi sai da na fi gani da wannan idon fiye da idon da yake da lafiya. Wannan albarka ne da yake tattare da tafin hannun Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wani yana cikin Sunan Baihaqi, cikin Dalailin Nubuwa, juz'i na 6, shafi na 112. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sun taɓa tafiya tare da shi da sahabbansa, sai ya zamana babu wani guzurin da za a yi a ci ko a sha. To daga nan suka isa wani gida daga cikin gidan sahabban. Shi wannan sahabin yana nan da wata dabba, wanda wannan dabban ana shan nonansu. To sai